Maganganu da su one on one. Allah ya sa mun samu zama da su, kuma mun ci nasara akan goyon bayan da za su ba mu. Duk sun mun tattauna da su. Na uku kuma, recently muna ƙoƙari mu ga cewa an samu botanical garden da yawan mutane, especially mu Arewa, akwai magani na Arewa. Duk an da ake maganar maganin gargajiya, ba kamar Arewa. Amma abin da ya sa muka ci baya, ba mu da goyon bayan gwamnati, sai kawai da mutane su shigo mana, su dan karbo mana ilimi, su je su kakanta su, su koma da shi, su da shi waje, sai kuma su bar mu a cikin duhu. So a wannan ne muka zauna cewa abin da za mu yi, ya kamata ne mu samu interaction, discussion da mutanen nan. Mu muna da magani, su kuma suna da hanyoyi da za a yi mana tallan maganin, har ma ƙasashen duniya su san cewa akwai magani. Mu yi wannan zama da su, kuma a muka kira gwamnati shi, har ma WHO sun zo daga abin nan ECOWAS. Mun zauna da su akan maganan da ya za a yi cewa a samu cibiyar magani a ƙasar Arewa. So muna cikin wannan ƙoƙarinmu ne yasa muka dan pushing abin har zuwa ga fadar shugaban kasa. She shugaban kasa kuma ya zauna ya kafa kwamiti, sai ya ce ya umarce Federal Ministry of Science and Technology. Aka zaɓe ni ciki da sakatare na, mutane biyu, cewa mu zo mu je mu zauna ya za mu yi mu dan samu cin gaba. To, a satin 2 da ya wuce, zaman da muka yi, farkon zaman da muka yi a Lagos, muka yi zama. Zaman da muka yi na farkon, mun riga mun samu nasara akan cewa akwai babban makarantar da za a zo da shi na College of Natural Medicine Technology, wanda a yanzu muna ƙoƙari cewa in an zo da wannan, za mu yi ƙoƙari a Northwest nan za mu sa a Kaduna, ko kuma mu dan yi ƙoƙari mu sa botanical garden a Kano. To, yana cikin ƙoƙarin da muke abin nan da abin nan, kullum muna cikin ƙoƙarin, kuma har yanzu ba mu relenting ba. Amma abubuwan da muke gaya ma mutane, kar mutane su shigo muku da wani duhu, dan maganan na TMP ya riga ya kafu, kuma ba wani ƙungiya ko wani mutum da zai zo da rudani ko ya zo ya dan kawo wayansu a shigo da ku motar da bai da, wato bai da injin tafiya. Muna fata cewa na TMP ba mu muka abin nan ba. In muka gama tenure namu, wani ya shigo. Kuma ba cewa lallai muna da mutane saci-saci kama 27 wanda suka kafa na TMP. Yau gobe suka gan kila wani ɓangaren Islamic medicine zai zama president na ƙungiya, wani kuma ya zama ko cikin abin da masu leader na gozoma ya zama, zai zama. Ƙungiyar na TMP ƙungiya ne wanda yake duk kowane ɓangare, in dai har dai za ka ɗan taimaka ma mutane su samu warko, su samu cin abin nan na maganar cututtuka da yake damun mutane a Najeriya. To, ba inda za a samu, ba inda abin nan sai ka zama memba na TMP. Saboda haka cin gaban da muka samu a kan tafiyar na TMP, cikin wata 6 kawai mun samu nasarori masu yawa wanda mutane a yanzu ba taba samu tun da ake 9TMP since 2006, ba taba samu a governing board ba wanda gwamnati ya kafa wannan saci ne akan maganin gargajiya kawai, akan research ne, wanda shi General President Muhammadu Buhari ya nada, ya kafa cewa yana cikin gazette cewa kowane shekara, kowane lokaci, kowane shugaban kasa da zai zo kuma sai ba dan abin da sai an zaɓe mutane guda biyu ya zama governing body Na Nigeria National Medicine Development Agency. Kaga yana cikin ci gaba da muka samu. Ga makarantar da za a bude kwanan nan, har ma an zaɓi rector na wannan makarantar, College of Natural Medicine Technology, wanda yanzu za a samu kowane zuwa za mu fara da guda ɗaya, wanda muke kokari za mu sa Kaduna, mu sa Botanical Garden, mu sa Kano. Kaga yana cikin ci gaba da kokarin da muke abin nan kenan. Saboda haka nake ba da shawara kan kowane mutane za a zo da wani kungiya, akwai abin da muke ce freedom of association. Za ka je ka kafa kungiyarka. In ka kafa kungiyarka, ba wanda ya shekara kafa kungiya, amma gwamnati ba zai dan zata da wannan kungiyan ba in dai baka tare da na TMP. Saboda haka, a dalilin da ya sa aka samu maganar su modern traditional medicine, su member dinmu ne, ba lokacin da muka guje su. Inda har dai harka maganin gargajiya ne, har wa yau member dinmu ne suke, ba mu kore su ba, kuma abin nan musu ba. Abubuwan da ya faru a lokacin ne, inda Allah ya zabe ka ka zama shugaba, ka tabbatar cewa akwai aikin mutane a kanka, kuma Allah zai tambaye ka. To dalilin kenan da muka samu wannan matsalan. A lokacin da aka zo da takardan, suka ce dubu kaza, muka ce a'a, mu ni zan iya, wani zai iya ma. Akwai wanda suke a grassroots, wanda ma ko da ma yanzu da gari ya waye, kokari yake ya samu abin da zai ci. Ina zai samu wannan kuɗi? A zo da shi ƙasa. So dalilin kenan muka su ɗan abin nan, amma daga baya sai da gaskiyan ya billo. Ba mu cewa ba za mu abin da muna wani kowa zai je ya karɓa data form din, dan data form din is very very important, dan wannan data form din ne zai sa ka samu recognition har zuwa international recognition, international standard. So mu muna kira member na 90 duka su karba wannan data form. Amma ba za ko ka karba wannan data form kuma ba ka member na 90MP, ba abinda zai yi maka, sai dai kana cikin kungiya. So dalilai kenan muke dan barkar da jama'a su yi kokari su hada kansu, a bari wato irin abin nan maganganu, kankana da maganganu, irin maganan wato maganan leadership crisis da ake samu a kan irin fada abin nan, fada kan shugabanci. Shugaba na Allah ne. Kar mutum ya sa son zuciya a cikin komai da yake yi. In Allah ya zabe ka, ka tabbatar cewa akwai aikin mutane a kanka, kuma ka roki Allah kuma ya fita ka cikin wannan leadership da aka baka, ya kuma ya yi guiding ɗinka lafiya. So abubuwan da muke dan kira mutane kenan. Kullum muna kokari da irin support da kuka ba mu, dan nasarar nan da muka samu, in ba da support naku ba, ba za mu iya zuwa ko'ina ba. Sai da kuka supporting kuma kuka tsaya da du'a'i, Allah ya sa muka kai inda muka kai yanzu. Kuma muna so ku sake cin gaba haka har dai akwai bukatar mu. Kuma mun ga ma Allah akan dai maganin gargajiya a Najeriya ya zama cewa ya samu standard irin na kamar fiye da na China, kuma ya samu standard fiye da kamar na India. Dan a India, a China yanzu, in ka je China yanzu, su masu maganin gargajiya na China gwamnati ne na kansu. Ba su a jira cewa sai gwamnati ya musu wani abu. Sun kafa da suka samu goyon bayan gwamnati, har ma su ma suka zama gwamnati da kansu. Komai za su yi, za su yi da kansu. To haka muke fata cewa wannan tafiya ya zama tafiya har wanda zai kai haka, amma sai da wannan, sai da taimakon, sai da kuma du'a'i. Saboda haka muna kira ga jama'a, mun gode muku abubuwan da kuka abin nan. Kira na uku da nake so zan yi a game da mutane, wato maganan shugabanci na Kaduna State. Mun san ne abubuwan da yake tafiya a shugabanci. Shugabanci ne, kowa ya sa abin da yake shugabanci. Inda aka ce kai shugaba ne, Fifi ya riga ya yi wannan, ya dan bayani akan wannan, wanda ba zan sake shiga kuma ba. Dole ne za ka zama juju wanda kowane lokaci za a dinga maka shara. Abinda baka sani ba, ka san da shi kenan.
Saboda haka ƙoƙarin da muke expectation a kan tun lokacin da muka yi muku zaɓe, muna so dan Kaduna shine kuma tsakiyar arewa ba, muna so a dage, su shugaban su dage su aiki tsakaninsu da Allah, su ga cewa irin abubuwan da yake faruwa a Kaduna, da ake ma maganganu a Kaduna, irin magana a shiga nan, maganan batsa, maganan magunguna, a hada magani na Turawa da maganin gargajiya, wanda kwanan nan NAFDAC sai da suka kawo takarda zuwa ofisina akan cewa sun kama masu magani a shaguna daban-daban. Magani ne na gargajiya suka zuba cikin kwalba, amma an ya gwada za a ga akwai ƙwayoyi ciki, akwai tramol ciki, akwai aspirin ciki. So irin wayannan mutane, da Allah, wayanda suke irin wayannan mugayen abubuwan nan, dan Allah kar su dan muna dan roki Allah, Allah shiga zuciya da su zukatan su, kar su bar wayannan abubuwan. Dan maganin gargajiya gargajiya ne, maganin gargajiya ba hada shi da maganin asibiti. Ba zai dan abin nan ba, ka shiga hakin mutane, ka je ka samu maganin gargajiya, ka sa shi a cikin kwalba, ka sake zuba kuma aspirin, ka sa Panadol, ka sa miya ciki, kuma ka kira shi maganin gargajiya. Da ina dan kira ga mutane, duk wanda suke da wannan hali, da Allah su dabar wannan hali kuma su shiga taitayin su akan cewa duk wanda aka kama, mun riga mun zama da su NAFDAC, muka ce duk a ba mu lokaci, muka ce a ba mu lokaci, za mu zauna da mutanen mu don wayar musu da kai. Duk magungunan da aka ce na gargajiya ne, in ya sami magani, abin da yake ciki ya zama ta cewa saiwa ko da itatuwa ne na gargajiya shine. Amma da aka je aka yi bincike, dan su suna da machinery da suke bincika. In ka ce wannan zuma ne, za a gwada zuma din ne. To amma yawan magunguna da suka kwashe, aka je an tada akwai wasu.